Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. A alal haƙiƙa, kamar yadda kuka sani cewa tun bayan zawar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a lokacin da aka yi juyin mulki, wato wasu daga cikin 'yan siyasan Nijar sun yi tayin wasu maganganu waɗanda har ta kai ma sai da aka kai ga kama wasu daga cikin 'yan siyasa. Wato Intinikar Alasan yana daga cikin mutanen da Majalisar Ceton Ƙasa ta kama ba don komi ba sabida irin kalaman da suka dinga yi a lokacin da aka yi juyin mulki, irin maganganun da suka dinga yi, waɗannan kalamai da suka dinga yi, to har ta kai Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta kama su domin a ja musu kunne. Kuma kun san ita ƙasa dama babu wanda ya hi doka. To babu shakka Intinikar Alasan an kama shi kuma har an kai ga an sake shi. Wannan yana ɗaya daga cikin adalci na shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, wanda muna gani a lokacin baya, lokacin da 'yan siyasa suke mulki, idan suka kama mutum ɗan farar hula, idan suka kama mutum wanda ba ya ra'ayi daidai da su, to ba za su iya sakin shi ba ma a lokacin da suke mulki, sabida suna gudun ya ɓata musu mulki ko kuma in ya huto ya ci gaba da faɗin kalaman da yake faɗi. A lokacin 'yan siyasa an samu wannan babbar matsalar. Amma a halin yanzu, yaya za a yi a kama mutum kuma a kai ga sakin shi? Kai ka san in ba adalci ba, babu yadda za a yi a ce an kama mutum kuma an sake shi. Adalci ne, domin dan ƙasa ne aka zo dama. Su ma ba su fahimci tahiyar yadda take ba. Siyasa ce ta rufe musu ido, har suke ganin cewa duk abubuwan da za a yi babu wani wanda ya isa ya yi, dole dai sai siyasa. To alhamdulillahi, an kama Intinikar Alasan kuma an sako shi. Wannan yana daga cikin adalcin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Wannan yana daga cikin adalcin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, domin kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ke faɗi cewa al'ummar Nijar a haɗa kai, a yafe ma juna, mu kama ƙasanmu domin ita ce mutuncinmu. To babu shakka wannan tafiya ta mai girma shugaban ƙasa, shugaban sojojin ƙasanmu, alhamdulillahi, masha Allahu, kuma mun yi ma Allah godiya da hakan ta kasance. A yanzu haka an saki Intinikar Alasan tun kusan 7 ga wannan watan, ya koma cikin iyalan shi, ya hito shi ma kamar kowane ɗan ƙasa. Wannan shi ne ake ce ma jan kunne, kuma muna fatan ba shi kaɗai ba, duk waɗanda suke tunanin cewa za su ƙalubalanci gwamnati, to su kiyaye, su bari har su fahimci tahiya yadda take. Ku saurari Intinikar Alasan.
Malam Ben, shekaran jiya ne aka sako ni, 7 ga wata wanga na Juwan. Ne an ka sako ni da gidan yari na dayi kaina, kuma darasi wanda muka samu za mu ce alhamdulillahi, Allah ya karɓi addu'anmu, kuma Allah ya karɓi addu'an talakawa waɗanda suke mana addu'o'i, saboda ni na tafi gidan kaso ina da hizibi biyu na Alkur'ani, amma ne nake da na tafi gidan kaso, kuma can gidan kaso na samu hizibi 58 kenan na sarki Alkur'ani gaba ɗaya mai girma. Kenan kaga wannan babba riba ce gare mu, babbar riba ce ga magoya bayana. Banda wannan gidan kaso da muka zo, mun yi bakin ƙoƙarinmu, mun samu mun karantar da mutane. Banda wannan kuma mun samu mun shuka itace, saboda zuwa na can da na yi babbar pépinière hakan ga fruitière Wanda akwai su wundu-bundu, su lemu, su abin gashi mangoro da sauransu. Garkar ta Dayi Kaina, ta gidan kason Dayi Kaina, taho kahin nake tahowa na shirka ice 71, kuma itacen sun kama da kyau. Gidan kason wannan da na zamna mun samu darussa da yawa, kuma zan amfani da wagga dama in isar da sako na 'yan kaso waɗanda muka zamna tare da su. Saƙon shine menene? Kamar lokacin nan in kuna tunani watan azumi da ya wuce, shi General Tchiani ya ce 'yan Nijar duka su gafarta ma juna, a mance da duk abin da ya wuce, saboda an ce refondation ce kenan, pardonner et oublier. 'Yan kaso suna tambaya gare shi yanzu shi General Tchiani, wannan pardonner et oublier, suka ce dan Allah dan annabi su ma a taimaka musu waɗanda ke gidan yarin nan, masu cin shekara 30, masu cin shekara 20, masu cin shekara 15, waɗanda ba su taɓa samun irin wannan ragi da ake yi ma 'yan kaso ba. Sun ce to tun da refondation ce, dan Allah dan annabi a samu su ma a rage musu cikin kason nan da suke ci, ko kuma a yahe musu abin da ya saura, saboda su ma 'yan Nijar ne kamar kowa. Banda wannan roƙo nawa, kuma na san da ba ni kaɗai ba ne ba, ni da dukkanin 'yan Nijar, duk yawancin 'yan Nijar, muna roƙon shi General Tchiani ya sako mata ta Hadiza Mabruk, wanga bawan Allah Hamma Sule da Musa Tchangari da ake riƙe da wanda su za a ci riko ne na siyasa.
A matsayin Alasan Intinikar, kamar abin da shahi cewa gidan kaso wuri ne na kumci, yadda rayuwa take, kamar hali na lahiya, ya Alasan Intinikar ya kasance a wannan tsawon shekara guda?
Wallahi daren da ni matsawon shekara guda ban tunanin na yi ko da ciwon kai ne, alhamdulillah. Sai wani lokaci majina wanga ciwo namu na buzaye da ke ɗan kewayo mini lokaci lokaci, shi ma sai in na yi rashin madara. Yana alhamdulillah, yanda na shiga gidan kaso lafiya haka Allah ya hiddo ni lahiya ta lau daren daka. Saboda ni na kare magana tun harko da na ce ma ni na ta gidan kaso amma nake. Kenan hizibi biyu na Alkur'ani na zo can na sarki Alkur'ani, kenan nan gidan kaso hizibi 48, 58 na yi. Can na tar da wani bawan Allah, malami ne na Kano wanda ake cema Muhammad Arabi, yana cin ina gani wajen shekara 15 na kaso, ƙarƙashin shi ne na yi karatun Alkur'ani har na sarki. Kuma can gidan kason da sai na muka yi waliman mu tare da 'yan kason da sojawa masu gadin kaso duka gaba ɗaya, muka yi walima, an kai addu'o'i, muka yi ma ƙasa addu'a kuma.
To wannan zance Alasan Intinikar na cewa a mance kuma a yahe, shin Alasan Intinikar zai manta kuma ya yahe?
A ni wallahi na yahe. Duk wanda ya yi kumbiya kumbiya aka kama ni, da wanda ya sa aka kama ni, da wanda ya min duka gaba ɗaya da 'yan duka gaba ni na yahe, na yahe, kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana.